Alhamdulillah jama'a, a sannu a sannu dai kowane ɓangare yana koma ɓangaren sa. A lokacin da muka hango wasu ɓangarori na wasu ƙasashe suna fitowa kai tsaye suna goya wa Jamhuriyar Musulunci baya, kuma suna cewa za su yaƙe su kuma za su taimaka musu, za su taimaka Jamhuriyar Musulunci wajen yaƙar ma Amerika da kuma ƙasar mamaya. A wani ɓangaren kuma inda muke hango ƙasashen Larabawa wasu kuma suna fitowa suna goya wa ƙasar Amerika da ƙasar mamaya baya da ƙoƙarin taimaka musu wajen ƙoƙarin yaƙar a Jamhuriyar Musulunci, ƙasar a Jamhuriyar Musulunci kenan. A ɗazu-ɗazun nan ƙasar Iraki ta fito ta tabbatar da cewa a yanzu haka ba wai ta goya wa bayan rijistar na Iraki cewa akan su mai da martani akan hare-haren da ƙasar Amerika take musu ba, ita kanta a yanzu haka ta sa ɗan ba wajen yakar ƙasar Amerika da ƙasar mamaya da kuma taimaka Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran kenan. Hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da ƙasar Amerika da ƙasar mamaya suka kai mummunan hari a wasu gura, a wasu barin barin na Iraki, wanda hakan ya yi asarar rayukan sojoji da dama. Gashi nan kuna kallo. To fitowar da wannan har-haren da suka kai kadai a yanzu haka a ƙasar Iraki ta ce za ta ɗau martani, kuma ta ma fara ɗaukar martani, kuma sannan ta ba da goyon baya 100% wajen taimakawa ƙasar Iran, wanda a yanzu haka jiragen yaƙin Jamhuriyar Musulunci da ƙasar Iraki ne da kuma sojojinsu suke sintiri a bakin boda, kuma suke ƙoƙarin mai da martani da kuma kare kansu. A daidai lokacin da Labanan ita ma ta ƙasar mamaya ta fito ta ware Labanan da cewa za ta yaƙe ta, wanda a yanzu haka Labanan tana shirye-shiryen ita ma goyawa dakarun Mai Nasara baya da fitowa su yi gaba gaba, su yi gaba da gaba da dakarun mamaya kenan, da ƙasar mamaya kenan. A daidai wannan lokacin da kowa zai tsaya ma a ɓangaren sa, kowa yadda ƙasashen Larabawa suka tsaya a ɓangaren su, kuma su ma wa'annan ƙasashen Iraki da Labanan din suke ƙoƙarin tsayawa a ɓangaren su. Yanzu babu ƙasar ta rage mana irin munafuka uwar munafukai, wato Turkiya, wanda tana sara tana duba bakin gatari. Saboda haka ku za ku fito, muna nan, yau da gobe ce ko kuma lokaci ne zai bayyana kansa. Kowa sai ya tsaya a matsayinsa. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Jama'a, kun ga ina dariya ko? Wani abun kunya ne ya faru. Ƙasar Isra'ila ta kai ƙarar ƙasar Iran. Wai ƙasar Isra'ila ta kai ƙarar ƙasar Iran a UNICEF kenan, watan ƙungiya ne wanda suke kula da yara na duniya baki ɗaya, wanda ƙasar Isra'ila ta tsaya ta rubuta leta na musamman ta aika ma UNICEF, wai akan ya kamata a ce a hukunta ƙasar Iran sakamakon ƙasar Iran tana kashe ƙananan yara, tana kai hare-hare a makarantu, a cikin gidaje. Iran tana jikkata ƙananan yara tana kai. Wannan war crime ne abu. Iran ta aikata laifuka na yakuna. Ya manta yaran da ya kashe a zirin Gaza, ya manta yaran da ya kashe a Lebanon, ya manta yaran da ya kashe a Syria, ya manta yaran da ya kashe a West Bank, duk ya manta yaran da ya dinga kakkashewa a faɗin duniyar nan, ya manta da su. Watan saboda kun san dama idan aka fi ƙarfinka ne kake kai ƙara fa. Duk wanda kaga ya kai ƙara an fi ƙarfinsa ne, maganan gaskiya kenan. Da in ba fi ƙarfinka ba, ba za ka kai ƙara ba. Wannan ya tabbatar da cewa ƙasar Isra'ila ta tsorata da ƙasar Iran. Iran ta fi ƙarfinta, tunda har ta fara neman wuri-wuri da za ta je ta kai ƙaran ƙasan Iran dan a dakatar da Iran da hare-haren da Iran take yi akan fararen hula. Kuma kowa ya sani ƙarya suke yi, babu wani fararen hula da ake kai hare-hare akan su. Su fa a lokacin fa dukkan wanda sai kashe idan musu magana a zirin Gaza, abin da sai cewa shi ma din fa hate group ne. Dan akwai lokacin da wani ya yi interview da wani sojan ƙasar Isra'ila, yake tambayar sa ƙananan yara da kuke kashe da sauransu, ya ce babu ƙananan yara a Gaza, dukansu hate group ne. Watakan har ƙaramin yaro in dai yana zirin Gaza, shi ma ɗin hate group ne kawai, tunda ai manyansa ko iyayensa ko shi ma yana zama a cikin hate group kuma yana ba su goyon baya, to shi ma ya zama hate group, ya zama dole shi ma a kashe shi kenan. A yanda suka ɗauki salon yaƙin su kenan ƙasar Isra'ila. Yanzu kuma wai sai su ne dan ba su da kunya da wanda zai kwaɓe su ya ce musu kun manta abin da kuka yi a zirin Gaza, yanzu har kun san darajar yara kenan. Watan ba wani rai da yake da daraja a duniya idan ba ɗan ƙasar Isra'ila ba kenan. Abin da suke so su nuna kenan. Wa'anda suka kashe a zirin Gaza da West Bank, da wanda sai kashe a Lebanon, da wanda sai kashe a Syria, watan duk ba 'yan adam ba ne. Watan yaran ƙasar Isra'ila ne aka taɓa, su ne yara kenan. Wannan abin zan ce muku ya tabbatar da cewa Iran ta fi ƙarfin Isra'ila. Isra'ila ta rasa yadda za ta yi da Iran, shi yasa ta kai ƙara wurin UNICEF. Wannan abin da ya zama babban abin kunya, ya zama babban abin kunya ga ƙasar Isra'ila, wai ita ke kai ƙaran ƙasar Iran. Watakan Amurka ta ƙara tura sojoji guda 3,000 zuwa yankin Middle East, duk a shirye-shiryenta na kutsawa cikin ƙasar Iran. Watan Amurka ta tabbatar da cewa fa tsayawa yaƙin nesa da ƙasar Iran Idan za a shekara 1000 ana yin sa, ba za su samu riba akan ƙasan Iran ba. Kashe manyan-manyan jagororin ƙasan Iran, in za a shekara 100 ana kashe manyan-manyan jagororin Iran, ba za a samu nasara ba. Dukan wanda aka kashe, wanda za a naɗa ma sai ya fi wanda aka kashe ɗin zafin rai. Sun ga kenan babu nasara kenan, ƙara ci gaba kawai za a ta yi wannan yaƙin. Wannan lokacin ya ga America ta ga cewa fa in dai wannan ne ba za a samu nasara ba, gwara ta ƙara wani motsi. Motsin shine ta yi mobilizing ɗin sojoji da za su kutsa da bala'in yawa, wanda za su je su farmaka Strait of Hormuz ɗin nan, wasu kuma su zagaya ta boda boda su kutsa cikin ƙasan Iran da bala'i kawai, a je a kace kace da ƙasan Iran, a ƙwace mulkin a take a lokacin, su naɗa wanda za su naɗa. Abin da suke nufi kenan, wanda zan iya ce muku, irin yadda suka yi ma ƙasan Iraq, abin da suke so su yi ma ƙasan Iran kenan. Irin yadda suka yi ma ƙasan Palestine, abin da suke so su ma ƙasan Iran kenan. Irin yadda suka yi ma ƙasan Syria, abin da suke so su ma ƙasan Iran kenan. To amma kuma wanda suka riga ku cewa Allah sai riga ku komai. Wannan a lokacin duniya tana kallon abin da ke faruwa, ana zalunci kirikiri, amma abin kunya wai har da ku musulmai kuke goyon bayan zalunci. Wannan shine abin da ya fi tsaya min a rai kenan. Ina koyarwar da manzon Allah yake kenan? Manzon Allah yake ko da a ce kafiri ne, ko da a ce wanda ba addinin ku ɗaya da shi ba ne, in dai rigima ta haɗa su da wani ko rigima ta haɗa ku da wani, to ka ku goyi bayan naku, ka ku goyi bayan addini, ka ku goyi bayan wannan dangin ku ne, ɗan uwan ku ne. A'a, ku goyi bayan gaskiya, saboda gaskiyan nan ita ta ci gaba har ƙarshen duniya kenan. Don ku ƙara koyar da gaskiya a doron ƙasa, amma kar ku je ku goyi bayan wani aƙida daban, kar ku goyi bayan wani ɗan uwanku daban. Amma yanzu ƴan uwan musulmai sun manta da wannan aƙida kawai suke bi. To wannan ya tabbatar da cewa kenan idan ɗan uwanku musulmi zai yi abu a farmake shi, ku ƙi goyon masa baya saboda aƙidan ku ba ɗaya ba, ku nuna zalunci ƙiri-ƙiri, ku nuna rashin gaskiya ƙiri-ƙiri. Ga a ce wanda ba ɗan uwanku musulmi ba ne yake da gaskiya, ya za ku yi da shi kenan? Zai nuna ƙiri-ƙiri ma ba za ku goyi bayan gaskiya ba kenan a duk inda take. To duk wani munafiki da ya fito yana zagin ƙasar Iran, wai da sunan shi malami ne, wai da sunan shi yana koyar da addini, na rantse muku da Allah munafiki ne, ba addinin musulunci yake koyarwa ba. Saboda gaskiya ne kirikiri nan gudu suke gudunta. Ku fito ku gaya min laifi guda ɗaya na ƙasar Iran da take da shi a duniyar nan. Ba za ku iya fito da laifin nan ba. Ku kai, ƙasar Iran ma ta fi ƙasan ku zaman lafiya. Ƙasan Iran ta fi ƙasan ku katanta adalci. Kun fitowa ku nuna cewa a fito a adalci a ƙasan ku, amma a ƙasan wasu ne wanda sun fi ƙasan ku kwatanta adalci da gaskiya, wai a ƙasan ne kuke fitowa kuke ci kuke goyon bayan a murƙushe su saboda kawai aƙidan ku ba ɗaya ba. Wannan ya tabbatar da cewa dai shirin da ake mawa ƙasan Iran ba ƙaramin mugun shiri ake ma ƙasan Iran ba. Kuma ce muku Allah ya taya ta wannan yaƙin, saboda duk wannan shirin da ake ma ƙasan Iran mugun shiri ake ma ƙasan Iran, ba na wasa ba. Allah ya kare ta.